Tuma da masu kallon, barkam da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan mun nishaɗantu da wa'innan fayafayen. A daidai nan kuma za mu shiga zagayen tattauna tare da baƙonmu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkam da dawa, Umar.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma masanin harkokin tattalin arziki, sannan masanin tarihi, wato Injiniya Magaji Muhammad, wadda a yau za mu yi duba akan abin da ya shafi a wato juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar da kuma wato musabbabi, ina mafita game da juyin mulki da ake yawan samu a kasashenmu na Afirka. Injiniya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, Umar Gombe, ina kwana?
Barka da shigowa.
Hajiya Faiza, ina gajiya al'amura?
Alhamdulillah.
To injiniya, ka je maudu'inmu na yau. An yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wanda kusan shine karo na bakwai ma da aka yi juyin mulki aka samu nasara. In ka kwatanta a tarihin Najeriya, shi ma ya zo daidai da muna da juyin mulki guda bakwai da aka yi nasara a tarihin ƙasar, wanda su ma yanzu Nijar ya cika a wato karo na bakwai aka yi wannan juyin mulki. Amma a Najeriya kusan za a ce juyin mulki ya zo ƙarshe bisa ga yadda aka ɗauki tafarkin demokaradiyya shekara 24 da mulkin demokaradiyya yanzu ba tare da katsalandan na soja ba, wanda a Nijar ba haka ba ne da sauran ƙasashen Afirka irin su Gini, irin su Congo, irin su Burkina Faso da waɗannan duka, da Mali, duka sojoji ke tafiya. Farko, me kake gani ya haddasa wannan juyin mulki? Don wasu na ganin cewa ƙasar Faransa ce ta kitsa wannan juyin mulki saboda kalaman da shi Muhammad Bazoum ke.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo mu a gida nan Najeriya da kuma wajen Najeriya, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba ga haka, ku haƙuri, kullum nakan taɓo kwanaki da 'yan siyasa suka yi ko da abin da ya sauran musu. Wannan sabuwar gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu a yau tana kwana 63. A cikin ƙarninta na farko, a cikin kwana 1460, yau saura mata kwana 1397.
A yanzu aka fara.
A yanzu aka fara, ai kwana 60 ko ba kaɗan yake ba. So dai an fara tafiya. Dama da kaɗan kaɗan ake tafiya har a zo wutan a ce ma sauran awowi ne. Sannan haka muna fata yadda suka wa talakan Najeriya alkawari, su yi ƙoƙari su cika alkawuran da suka
Ka lissafa wa gwamnatin Buhari ma wannan har awanni har.
A babu laifi, a kullum yana da kyau a rinka tunatar da mutane, tunda shugabanci da Allah yake baiwa shugabanni ba hikimarsu ba ne, ba dabaransu ba ne. Allah ya ce ara musu lokaci yake A kan sauran talakawan Najeriya.
Haka ne.
So don haka babu laifi ga wanda ka baiwa amanar ƙasa, ko ta jiha ko ta local government, a kullum ka rinka tunatar da shi, babu laifi. Dangane da magana da kai akan juyin mulki na Niger, wanda kake cewa an yi kashi ɗaɗɗaya har kashi bakwai, kusan ya daidai da kusan juyin mulkin Najeriya, kace an yi kusan kashi bakwai wanda suka yi nasara, amma Allah ya san iya waɗanda aka kitsa ba su yi nasara ba. Mafi yawan juyin mulki ana kitsa shi, in har bai nasara ba suka rufe abin, ba za a ji shi ba. Wanda ya nasara aka fi sani. To na Nijar ɗin ma bakwai da ake cewa, kusan an yi sama da 15, amma sauran da ba su yi nasara ba ba ka jin su. To kake cewa watakila Najeriya ita ta rabu da juyin mulki. Ina tabbatar maka cewa dukkan ƙasa, Amerika ita take ƙololuwa a wajen tafiyar da mulki na demokuraɗiyya. In rashin adalci ya tabbata a cikin shugabanni na ƙasa, na jihohi, na gundumomi, na local government, na tabbatar maka ko ba a samu juyin mulkin soja ba, talaka yana iya bore ya ce an masa rashin adalci, ba a masa daidai ba, ba a nuna kishin ƙasa ba. Don haka babban abin da nake kira ga shugabanni, su kasance masu adalci, su kasance masu kishin ƙasa, su kasance masu son talakawansu, su kasance masu son ganin ƙasarsu ta ci gaba ba baya ba. In suka haka, to alal haƙiƙa batun juyin mulki sun baibai da shi. Amma muddin suka nuna son zuciya, son ransu, son kansu, ba su nuna kishin ƙasa ba, Ba su nuna son talakansu ba, ba su nuna son ƙasarsu ba. Wallahi ina tabbatar muku, ko babu juyin mulki na soja, talaka yana iya bore. Da haka ina kiran Najeriya da babbar murya, ECOWAS ina kiransu da babban murya. Na ji ranar Lahadi sun yi taro, har sun fidda matsayar takarda cewa sun biyo Nijar sati ɗaya rak a kan soja su mai da mulki kan farar hula. To ina tabbatar musu cewa wannan matsayi da suka ɗauka na cewa sati ɗaya, to su sani fa
sun yi kaɗan ne.
A alal hakika, yayin da barna ba a gyara ta da barna, to tun da an ji mulki ana kusan cewa an kauda gwamnati da aka zaɓa, aka shigo da gwamnatin haramtacciya, to kuskure ne a ce kuma za a koma da ƙarfi da yaji a ce za a maida su. Abin da na so ECOWAS su yi, su yi ƙoƙari su sa kwamiti daga ɓangaren ECOWAS ɗin, ɓangaren sojan su sa kwamiti a zauna, domin barna an riga an yi ta, yanzu ana nema a nemo bakin zaren yadda za a gyara ta. To alal hakika, wanda ya barna kana ba shi togacewar cewa a cikin sati ɗaya maida, to alal hakika yayin da giwaye biyu suke faɗa, talaka ko kuma ciyawa su ne na ƙasa su za su wahala. Domin Nijar ƙasa ce wanda Allah mata yalwataccen ƙasa, ƙasa ce da take Afirka ta Yamma, amma ta iyaka da Afirka ta Tsakiya, ta iyaka da Afirka ta Arewa, kusan ta iyaka da Turai. So ƙasa ce a Turanci wanda ake kiranta an aje ta a the strategic location. Yayin da abu da yake kuma kan strategic location a faɗin Turawa, ko kuma a Hausance ƙasa da aka aje ta a wurin da tana da matakai da take taɓo Turai, ta taɓo Afirka ta Arewa, ta taɓo ta Yamma, ta taɓo ta Tsakiya. Kaga tana da yalwataccen ƙasa, kusan ta fi kowace ƙasa a Afirka. Kusan ka aje Nijar kaɗai, ka aje sauran Afirka ta Yamma baki ɗaya, ita kaɗai ta kusan laƙume yawan murabba'in ƙasashen baki ɗaya a yawa.
Ta ma fi Sudan kenan? Dan Sudan ana ganin ta iyaka da ƙasashe har bakwai.
A girman ƙasa ta fi Nijar, domin ita a ta fi Afirka, ta fi Sudan. In kaɗa Sudan ta Arewa da ta Yamma duk ta fi su, domin ita kaɗai ta iyaka da, tana cikin Afirka ta Yamma, amma ta iyaka da Afirka ta Tsakiya, ta iyaka da Afirka ta Arewa, ta iyaka da wani ɓangare na Turai. To don haka ƙasa ce ba ƙaramar ƙasa ba, don haka taɓa ta yana da wuya sosai. Dole Afirka, wannan ECOWAS ko CEDEAO su sake nazari mai yawa abin da na so su
Idan mun fahimce ka, kana nufin a ƙyale juyin mulkin kawai ya ci gaba da?
Ba haka nake nufi ba. Yadda aka tasar ma abun ba haka ya kamata su ba. Ya kamata su koma teburin shawara ne, ba wai ta ƙarfin soja ba. Ƙarfin soja kana yin sa in kana da sojan a ƙasa. A yau ECOWAS ba mu da runduna wanda take tana zaman ko a emergency, ko wani abu ya faru a ko'ina za a yi tura. Kamar baya lokacin Abacha muna da wani abu da ake kira ECOMOG. Lokacin IBB muna da ECOMOG. Wannan ECOMOG a lokacin akwai ƙasar da ta yi juyin mulki a wannan, ina suke da suna?
Sierra Leone.
Sierra Leone. A take aka tura ECOMOG, suka tseda, suka juya mulkin, suka koma a yadda ake. To kaga a yanzu bamu da irin wannan rundunar. Da a ce ECOWAS, abinda nake so su yi kafin su yi haka, da a ce tintini suna da irin wannan rundunar a ƙasa, to alal hakika wata ƙasar ma ta ce za ta juyin mulki ma tana tsoro. Amma tun da bamu da irin wannan ƙasar, to in har aka riga aka yi, to ya kamata a tafi da lalama da hikima da lallaɓi da sauransu, amma ba kada a fito a ce za a yi ƙarfin tuwo. In aka ce za a yi ƙarfin tuwo, talaka shi zai sake wahala.
Mu dan sake komawa baya kaɗan mu kalli jawaban da shi Muhammad Bazoum ya yi, wanda yake nuna cewa za su ma cire kuɗinsu daga yankin, wato kuɗin bai ɗaya na ƙasar Faransa na saifa kenan, su yi kuɗin kansu, za su ma sauya harshen da ake ya wato aikin a ofisoshi A gwamnatance zuwa wani harshen daban, watakila ko Hausa ko Zabarmanci da makamantansu. Waɗannan na daga cikin zargin da wasu suke yi na dalilin da ya sa Faransa ta shiga ciki ta haɗa kai da waɗannan sojoji su hamɓarar da gwamnati.
To, alal hakika Faransa kusan ana zarginta da abubuwa da yawa na katsalanda a ƙasashe da yawa, most especially ƙasashen da ta raina. Dalili shine ta ɓangaren tattalin arziki, a duk ƙasashen da suka yi reno irin su Ingila da Portuguese da Jamus, to Faransa ita ta fi kowa amfana da ƙasashen da ta rena, wanda har yanzu ba su yanke alaƙa da su ba ta ɓangaren tattalin arziki. Hatta har kuɗaɗe ma har yanzu kamar duk ƙasashen da ta rena daga ƙasar take bugawa, ita take tafiyar da banki na tsakiya, duk ƙasashen ba su da shi. Bankin tsakiya ko bankin tarayya na Faransa shi yake juya akalar duk ƙasashen da ta raina kamar Cameroon, Niger ɗin, Burkina Faso da dai sauran wurare. So suna amfana mai yawa, sun ta'allaka tattalin arzikinsu baki ɗaya sama da kashi 75 zuwa 80 ya ta'allaka akan ƙasashen da suka raina. Don haka wannan kalami da Bazoum ya yi ya musu zafi, ya musu barazana, suna tsoro sosai. Babu mamaki gudun kada wasu su kwafi abin da Bazoum ɗaya yi su juya mata ba a lokaci ɗaya, watakila suka amfani da wasu sojoji a ciki domin su tauna wannan Tsakuwa don aya ta ji tsoro.
tsakuwa.
Ba mamakin haka. Eh.
To, amma ana maganar cewa waɗannan ƙasashe na Burkina Faso da Gini da Congo da Mali duk sun haɗe kai cewa muddin sojojin ECOWAS za su shiga domin su tumɓuke wannan gwamnati, to su kuma za su shigo su tabbatar da cewa ba a kai ga nasara ba. Wannan zai zama bloody abin nan da ake maganar ko collateral damage da za a kashe hatta fararen hula waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Shi yasa daga shigowa maudu'ina na farko nake wa ECOWAS ɗin taka tsantsan. Tun da yanzu ba Nijar kaɗai ba ne ta yi juyin mulki, akwai Burkina Faso, akwai Mali, akwai Gini.
Gini.
Ka kusan ƙasashe nawa? Huɗu zuwa biyar. Duk ƙasashen kuma ECOWAS guda nawa ne? 15. To already 15, 16 ne ke bambancin ɗaya da wannan ka.
16 ne.
To kusan kashi 33.3 kusan an koma soja, 66.7 su ne farar hula. To ka kusan an koma 1/3 kenan. To kaga one third. To in har haka fa kusan cewa sojan fa suna ta ginin power, suna ta ginin power. Don haka a ECOWAS ya kamata su taka tsantsan, su san kalaman da za su ko kuma irin kamun ludin da za su wajen neman mai da sojan su koma farar hula. To ya kamata su koma ta ɓangaren lalama, ta ɓangaren tebul, su koma kan sulhun teburi. So duk duniya inda aka yaƙi, yaƙi ba iya ƙarewa a fagen daga kaɗai, dole sai an koma kan sulhu, kan teburi. To abinda na so ECOWAS su yi, su lallaɓi sojojin da suka yi jin mulki, su taho da kwamiti nan ma, su taho da kwamiti, su haɗu a sulhunta, su ɗauki sati ɗaya, a sati ɗaya ya kaɗan, su ɗauki sati 3, sati 6, ka in ya kama ma wata 6, babu laifi. Abin da za a yi a cikin laluma ba zub da jinin kowa ba, shi ya fi riba a wajen su sojojin, a wajen su farar hular, a wajen su ƙasar Nijar da kuma ECOWAS ɗin baki ɗaya.
To amma injiniya, me ake fatan za a cimma a wannan sulhu? Zai yiwu a sake dawo da Bazoum kan karagar mulki? Su kuma sojojin, idan har suka dawo da Bazoum a ta hanyar sulhu, su ina makomarsu?
A sulhu ba abin da ba iya kawowa. In sulhun ya nuna cewa a maidawa Bazoum mulkinsa, a koma mulkin farar hula, tunda shi ne zaɓaɓɓen mulki halattacce ba haramtacce ba. Ku kuma sojoji da kuka yi, kun yi laifi. Ba wanda ya fi ƙarfin laifi. A dukkan ɗan adam yana cike da kurakure, ba wanda ba kuskure. Kun yi kuskure, kada ku sake. Irin kuskuren da kuka yi ya kai ga a ma kashe ku, a muku life imprisonment, a muku wannan abubuwa. Amma bisa ga wannan, tunda muna neman sulhu, An yi muku afuwa, kada ku sake.
an yi muku ahuwa.
To Ka injiniya, kana tunanin za a iya musu ahuwa? Saboda kowa abin da yake gani kenan a ra'ayin wato mutane, za ka ga suna cewa kamar sojojin ba za su ma yadda a yi sulhu da su ba, saboda suna gudun kar a yi sulhu da su kuma a zo a ɗauki wato mataki a kansu, a yi musu hukunci.
To in har ECOWAS ɗin sun yi alkawarin za su yi haka kuma suka tsaya kan diddigan su haka aka yi musu wani alkawari, shikenan. In har cewa ba za a musu komai ba, suna iya haƙura.
Kuma su dawo su riƙa tsaron shugaban ƙasan koko?
A'a, shugaban ƙasa ba dole ya sake ba.
Shi kanshi ma ba lallai yadda da su
Zai sake da su ba. Watakila maimakon soja ma ba mamaki ya ɗauko 'yan sanda, watakila su ci gaba da gadin gidan shugaban ƙasar, ba mamaki. To wannan dai manuniya tana nuna cewa shugabanni su ji tsoron Allah, su tsaya kan adalci, su tsaya kan kishin ƙasa, su tsaya kan talakansu, su tsaya kan gina ƙasarsu, su ji tsoro a su guji duk wani abu da zai nuna cewa su masu son zuciya ne, su masu kansu ne, su masu son aljihunsu ne kaɗai, su masu son jinsu ne kaɗai, su nuna cewa ba sa adalci. Adalci ne kaɗai zai tsaya a doron ƙasa a goya musu baya 100%. Ba za a musu juyin mulki ba, ba za a musu ba, sai dai a musu son barka.
To kafin mu je ga mafita ɗin, mu kalli abu ɗaya tukunna, batun me yake kawo juyin mulki ma a Afirka, don duk duniya ba inda ake juyin mulki yanzu illa Afirka kawai. Kafin mu kalli wannan mafita, yanzu Nijar tana fama da matsalar fatara da duk da dai kusan duniya ce wannan matsala, amma Nijar tana daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina talauci, wanda a lokacin Bazoum ana ganin abubuwa sun fara farfadowa. A ƙarƙashin sojan nan, idan aka janye tallafin da ake ba ƙasar kaɗai, bai isa ya jefa sojojin ma cikin matsala ba?
To, alal hakika kamar Nijar da kake faɗi cewa suna cikin masu talauci da sauransu, hakika suna ciki. Amma me ya kawo musu talaucin sosai? Kusan abin da Bazoum iya ke so ya magance, uwar gijiyarsu ta Faransa ita take tatsansu duk abin da suka samu. Yanzu misali za a cikin gida za su iya generating misali abu kamar misali biliyan 100. To kusan biliyan 70 baki ɗaya zai sa ya koma hannun Faransa. Abin da za su amfana da shi bai fi biliyan 30 ba. To inda za a sakar musu da mara, abin da suka aiwatar da ƙasar suka samu duka su amfani da shi a ƙasar, to talaucin da ake gani suna da shi din ba za a gan shi a wurinsu ba, za a samu sauƙi sosai.
To ana maganar, ko da yake mu je ga, saboda lokaci ya dan fara hararen mu, mu je ga mafita ɗin. Me ke kawo juyin mulki a ƙasar, a yankin Afirka kaɗai? A duniya duk ko ina an daina wannan yayi, illa dai za mu ce ɓangaren Asiya akwai Larabawa da suke mulkin sarakuna, wanda kuma wannan mulkin sarakuna hatta Ingila shi take yi a kusan wato a baɗini, amma dai a zahiri za a ce dimokuraɗiyya ne, amma dai mulkin sarauta ne ya fi ƙarfi a ƙasar. Me ke kawo juyin mulki?
To alal hakika, Malam Umar, juyin mulki yana zuwa nau'i daban-daban. A yaren da 'yan Afirka ko shugabannin Afirka suka fi ji shine maganar juyin mulki. Ɓangaren Turai ana in abu ya faru za ka ga cewa ana ta zanga-zanga na lumana iri daban-daban, wani lokaci har ta rikide ta koma ta zub da jini, sace-sace da sauransu. To shi ma duk da ba kira shi juyin mulki ba, ai kusan cewa shi ma juya gwamnati baya ne. To sojan ma da ake na juyin mulki a zama an juya wannan gwamnati take kai din baya, an sake abin nan. So a duk duniya ba ana juyin mulki, amma ta wata sigar daban. Ta Turai ana yi ta ɓangaren wannan mai ake kiransa zanga-zanga ta lumana, daga baya ta rikide ta koma wani waje. Ta ɓangaren Larabawa ma
Wataƙila a tilasta wa shugaban ƙasa yin murabus da
ko ba a tilasta masa yin murabus ba, dole a tilasta masa ya aikata abin da talakan ke so. To amma Afirka ba a iya tilasta shugabannin su aikata abin da talakan suke so ko mafi yawan 'yan ƙasar suke so, dole sai ta bakin bindiga, saboda wannan yaren ne kaɗai suke ji. To abin da nake kira shugabannin Afirka su ji tsoron Allah, su riƙe ƙasashensu da adalci, su riƙe ƙasashensu da kishi, su riƙe talakawansu da zuciya ɗaya da son cin gaban ƙasan, da gudun abin da zai ɓata talakan rai ta ɓangaren cutar da shi ta iliminsa, ta ɓangaren tattalin arzikinsa, ta ɓangaren zamantakewarsa, ta duka ɓangarori da sauransu.
Tabbatar da cewa duk abu da zai zo su zamanto talakan su aka fi baiwa priority, su zamanto su ne dai tankar sarakuna, su kuma shugabanni su zamanto matsayinsu na bayi. Yayin da ka karɓi shugabanci a zaman bawa kake, to ka tsaya wannan matsayin, kada ka zamanto kai ne kuma kan talakan.
To wannan zai zama sojoji suna wakiltar talakawa ne a wasu lokuta wajen hamɓarar da gwamnati, ko gaban kansu suke? Don wani lokaci kamar sojoji sukan yi amfani da waɗansu maslahohinsu na cikin gida, ba abin da ya shafi talaka ɗin tsantsa ba.
To, ɓangare biyu, wasu mafi yawan su sojojin suna amfani da zuciyan kansu ne, amma akwai kalilan daga ciki wanda suke duba situation na ƙasa. In ya lalace, dole su ga cewa ba su da mafita sai dai su ɗin da za su fito don su gyara.
Na to a Najeriya, ko da yake ɗazu ka yi tsokaci, za mu iya cewa an kuɓuta daga juyin mulki kwata-kwata tunda demokaradiyya ta fara balaga yanzu, ta girma ko ta kai ga ta balaga yanzu?
To, ina tabbatar maka, kamar yadda nake nuna maka, Amerika da ita ce kololuwa. Ko da ba musu, in suka yi rashin adalci, ko da ba a fito na soja a musu ba, to za a zo a musu bore talaka. Najeriya kada da ta ga cewa ta ɗauki tsawon kusan shekara 24 zuwa 5 babu katsalandan soja, to fata na su ci gaba da adalci. In ba su adalci ba, ko soja ba su musu ba, talakan Najeriya yana yi musu bore, wanda boren talakan Najeriya in ya yi tsauri to ya fi ma na sojan mu ne. Don haka ina fata shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu zai riƙe ƙasa da adalci, gwamnoni 36 za su riƙe ƙasa da adalci, local government 774 na Najeriya za su riƙe talakan Najeriya da adalci, a ward ward kusan 8,800 da wani abu za su riƙe talakansu da adalci. To in suka haka, ina tabbatar maka cewa arzikin ƙasa zai haɓaka, za a samu zamantakewa tsakanin kudu da arewa, tsakanin musulmai da kiristoci, kai har ma da waɗanda ma ba su addini, har ma ƙasashen waje za su sha'awar Najeriya su zo su investment, faɗin turawa, ko su kawo hannun jari. Sai ka ga arziki daga gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, local government da gundumomi, ko ina ya ɗauka, sai dai ka ga cewa ana ta tururuwa zuwa Najeriya zuwa investment, insha Allah.
To a ƙarshe, da yake muna da ɗan sauran mintoci kaɗan, ina jin Fa'iza akwai sauran mintoci kaɗan ko? Me za ka ce game da jawabin shugaban ƙasa a taƙaice da ya yi jiya ga al'ummar ƙasan nan, da kuma yunkurin da ƙungiyar ƙwadago ke yi na cewa za ta shiga yajin aiki a gobe?
To, jawabin shugaban ƙasa da ya yi abu ne mai kyau, amma fatanmu ba faɗin ba, cikawa. Me wannan ya ce a kare ce ana biki a gidansu ya gani a ƙasa. Mu 'yan Najeriya abin da muke so ba wai a faɗi abu ba, implementation, a tabbatar da abin da ake faɗi an aiwatar da shi. In ana haka, to talakan Najeriya ba zai kuka ba. Duk da talakan Najeriya a duk duniya ba wanda ya kai shi haƙuri. Muna fata abin da suka faɗi tabbatar da haka. Duniya ma ta tabbatar da haka. Muna fata a maimakon a cikin wata 2 mun samu kusan triliyan 1, to kaga a shekara muna iya samun triliyan 6 a ɓangaren subsidy kaɗai. To da sauran abubuwa da abun da ake samu, to gwamnati su yi ƙoƙari su gina mana sabon refinery. In muna da sabon refinery a Najeriya, to abubuwa da suke hawa dole su sauko, domin duk wani abu da ka san na rayuwa ya ta'allaka akan man fetur, daga farashin transportation, abinci, ɓangaren lafiya, ɓangaren zamantakewa da duk sauran abubuwa. In refinery akwai shi a ƙasa, domin ma'aikatanmu da naira ake biyan su, ba ruwanmu da dala. Crude oil da naira ake samo shi. To yayin da refinery yana nan, to man da ake sayarwa a da 194 ma sai ya sauko ƙasa, ko da 150 a lita muna iya sayar da shi. In mu muke sarrafa man namu a Najeriya, muna biyan ma'aikatarmu da kuɗin naira, muna fito da crude oil da kuɗin Najeriya, muna tafiyar da transportation ɗinmu da kuɗin Najeriya, to sai kaga cewa kuɗin sarrafa shi ya zama to ƙasa, kuɗin tafiyar da shi ya yi ƙasa, Sai ga kuma kuɗin farashin nasa ma ya koma ƙasa.
To amma injiniya, me sirrin rashin ƙin gyara wannan refineries ɗin, waɗannan matatun man namu? Menene sirrin wanda ya gagari shugaba Buhari a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma ministan man fetur ko guda ɗaya a shekara 8?
Wallahi son zuciya ce kaɗai ta shugabanni. Sun a kowace gwamnati ta zo za ta zo da nata, a kowane allazina yana zuwa nasa da amanu.
Da nasa Amanu.
Duk wanda gwamnatin ta zo tana so ta gina wasu 'yan mowanta, ta gina wasu na kusa da ita, ta azurta su ta ko talin kaka. Dalilin da yasa ba sa so su gyara kenan. Amma inda za su gina, wallahi an huta da duk wannan abubuwa. Domin ci abin da yake kawo tsadan man, dole sai an isa, duk da muna da crude oil din a Najeriya, tunda ba ma sarrafa shi, dole sai mun isa, sai mun shiga international market, domin sai mun nemi dala na ɗaukan crude oil ɗinsa, a dakonsa a kai shi Turai, a biya dala a sarrafa shi, a biya dala a dawo da shi. Kaga dukka ya zama hauhawa. Dalar da ba mu da shi, dole komi abin ya zo yana hawa kan talaka, dole tsadan ta yi yawa. Amma in muna, tunda muna da crude oil a Najeriya, za mu sarrafa a naira, mu tafiyar da shi a naira, mu saida shi a naira, to ko naira 150 ba zai kai ba. Kuma Najeriya, gwamnatin Najeriya za su samu kuɗi da yawa a cikin wannan da muka samu da sauƙin, sai sun samu sama da tiriliyan 2 a wata 2, ba ma tiriliyan 1 ba, saboda an sarrafa shi a sauƙi, talaka ya same shi a sauƙi, a ƙananan kamfanoni sun taso, matsakaita sun taso, manya sun taso, sai ka ga cewa ana cikin walwala, ƙasa ta yi daɗi.
Amma akwai yiwuwar shi Bola Tinubu zai iya gina matatar man?
In yana da kishin ƙasa, yana da son talaka, yana da son ƙasarsa, alal me zai hana? Babu abin da zai hana. Ai crude oil din yana ƙasa. Allah ne ya ba da shi, ba da kuɗi muke sayan sa ba, kyauta Allah ya ba da shi. Yana nan a teku, kai har ma kan tudu yanzu. Jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Nasarawa suna da shi, sauran jihohi kuma suna da insha Allah. So kaga muna da shi tudu da ruwa duka. To kaga Allah ne ya ba da shi.
Masha Allah. To injiniya, muna godiya da wannan gudumawa ƙwarai da gaske.
Na'am. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun da farkon shirin har zuwa yanzu, inda kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Talata. Sai kuma gobe Laraba da misalin ƙarfe 8 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Fatan mai ilmantu, faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato Injiniya Magaji Muhammad, masanin harkokin tattalin arziki da siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. A madadin sauran abokan aiki kamar Suleiman Hassan da kuma Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. To duka duka nan muke ban kwana da ku, sai gobe idan Allah ya kai mu, kutare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.